Alhaji Mato.
Eh, na.
Ka ƙi ba da kuɗi ka karɓi kandama. Mun kamo tsahare, to ta kai mu mun ɗauko gyatumarka. Yanzu haka za ka ji muryarta, kuma ya zama dole ka sanya mana naira miliyan 250 saboda wayanka ya yawa. Ka muryarta ma.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai ranka ya daɗe, ai wannan ba baban mu bace ba, kishiyar mahaifiyar mu ce. In ka ga azabtar da ni din da ta lokacin ina ƙarami a gidan nan, wahala, duka. Abin da ku yi mata, ranka ya daɗe, ku ƙara linka abin da ku yi mata sau 100. Ba baban mu bace ba, ina ha ba ina wani ai ba mutuniyar arziki bace.
Kai, Ale Mato.
Ina jin ka.
Kana ba mu wahala. Kana ba mu ciwon kai, Alhaji Mato.
Ba haka ba ne ba. Magana ce ta gaskiya nake faɗa ma, ranka ya daɗe.
Kaga, ba mu miliyan 20 gaba ɗaya, mun haƙura da wahalhalun da ka sa muka yi a baya da wanda kake muke ƙoƙarin yi a gaba. Mun haƙura, ba mu miliyan 20 mu sake ta.
Ai wallahi ranka ya daɗe, ai in za ka kwantar min da ita ka ce in yanka ta, ba zan taɓa manta da azabtar da ni ɗin da ta ba. Wannan duk abin da ku yi mata ku yi mata, ni ba abin da ya shafe mu. Ba mahaifiyar mu ba, ciki yan mahaifiyar mu ce.
Ke, daga murya ki bai haƙuri.
Ka yi haƙuri ɗan nan, ka taimaka mu.
Haƙuri da ta mutu, sadakar nawa kika bayar aka yi mata? Ba ruwa na.
Haƙuri, ka taimaka dai ɗan nan.
Ba ba abin da ya dame ni da ke, ba abin.
Ina cikin wahala ne.
Allah ne ya yanka miki ita, yaƙin fige ta, kazar wahala ce.
Alhaji Mato.
Ina jin ka, ranka ya daɗe.
Kaga in ka shiga hannunmu kai ma ba za ka ji da daɗi ba. So uku muna target a kanka, amma Allah bai ba mu nasara ba. Ka sauwaƙa wa kanka wahala, ka sauwaƙe mana wahala. Ka karɓi baiwa Allah nan akan farashi miliyan 5 mu huta wa kanmu.
Gaskiya. Gaskiya ba zan iya ba, ba abin da ya dame ni wallahi. Ba abin da ya dame ni.
Kaga duk ran da Allah ya ɗora ma a kanka, saboda so uku muna target mu same ka ba mu same ka ba. Amma duk ran da muka riƙe ka, jikinka sai ya gaya maka, Alhaji Matu.
Gaskiya ranka ya daɗe, saboda ƙarfin addu'ar da nake da shi, da dogaran da ni da salatin Annabi da tauhidi da dafa'i da nake da shi mai kyau mai ƙarfi na addinin Islama, ba ku samu nasara a kaina ba.
To mu an ce ma ba ma yin roƙon Allah ko kuma ba mu da dafayi? Haɓashewa nake yi fa.
To abu adu, to ai mutum ɗaya duk ai dama duk abin da kuke ba kwa samun nasara, duk wanda kuke kama ba kwa samun kuɗi a jikinsu. Mutum ɗaya ne na san dama za ku iya kama shi ku samu kuɗi a jikinsa, to kuma shi ma yanzu Allah ya mara rasuwa.